Sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan rana ta Juma'a a cikin wani sabon shirin na Daga Malamanmu. Shirin da mukan kasancewa tare da malamin namu, wato a Sheikh Dr. Yusuf Ali, babban limamin masallacin Juma'a da ke unguwar Gidan Maza a yankin karamar hukumar Kumbotso, inda mukan ɗauko al'amura daban-daban da suka shafi rayuwar al'ummar musulmi a yau da gobe. Duka dai da fatan waɗanda suke na gyara, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko mu gyara, waɗanda suke na daidai kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon ɗorewa a kai. A kar makalla, a madadin masu sauraron mu, mu ne maka barka da zuwa a wannan mako.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda aka ji, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Za mu ci gaba da bayani ne da ƙoƙarin lalubowa da zaƙulowa irin abubuwan da za su kyautatawa al'ummar wannan lokaci, wato rayuwarsu, musamman ta samun irin abin da mutum zai kasance ya kai bakinsa cikin sauƙi, da shi da iyalansa da dukkan waɗanda ya kasance suke a ƙarƙashinsa. Da kuma idan ya zama cewa yana cikin bashi, me zai yi Allah subhanahu wata'ala dandanan ya sauƙaƙa masa, Allah ya biya masa wannan bashi ba tare da ya fito rana ya tozarta ba. Saboda hali ne muke ciki a yanzu wanda lallai lallai sai mu koma ga Allah subhanahu wata'ala. Ya kamata mutane su san cewa suna fada Ubangiji, suna da wanda ya kasance mai jibintar lamarinsu ga baki ɗaya. Idan ya kasance sun samu tangarɗa a wajen wani halitta ko abubuwa sun yi musu tsanani, to akwai wanda ya kasance shi ya halicce su kuma ya tanadar musu mafita a dukkan halin da za su shiga na kunci ko na rashin wadata ko na ɓacin rai ko na baƙin ciki ko na matsuwa ko na bashi. Allah ta'ala shi ne wanda ya tanadar musu da mafita. Yana cewa ma min dabbatin fil ardi illa alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin, kamar yadda yake a farkon suratul Hudin. Babu wani abu da yake a bayan ƙasa, wani mai rai da yake tafiya a bayan ƙasa, ko mutum ko dabbobi ko ƙwari ko tsuntsaye ko aljani ko menene wanda yake a bayan ƙasa ko a cikin ƙasa, ko da mil nawa ne cikin ƙasa, Allah ta'ala ya ce ya ɗauki nauyin shi ne zai arzuta wannan. Wajibi ne a kansa a duk halin da kake, Allah ta'ala ya ƙaddara arzikinka kuma zai ciyar da kai, zai shayar da kai, kowane ne kai. To saboda haka ya kamata mutane su san fa suna da irin wannan ubangijin. Duk abin da ya same su, su fara kai kuka gare shi. Ai akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda wani kunci ya same shi, duk wanda wata buƙata ta same shi, duk wanda wata damuwa ta same shi, idan ya fara gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala kafin ya gaya wa kowa, to insha Allahu Allah sai ya gaggauta yi masa maganin wannan halin da ya shiga. Mutane su koyi gaya wa Allah bukatunsu tun farko, don Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in wani abu ya same ka sai ka fara gaya wa wani kafin ka gaya masa, ka fara gaya wa wani halitta, to tankar fa ka kai ƙarar Allah ne gurin wannan. Idan mutum ya shiga talauci kuma sai yake yawo yana maula yana gaya mutane, yau na tashi ba ni da kaza, an yi min haihuwa, ko ina so zan yi tafiya, ko kuma a'a ina so zan biya wa yara makaranta, ko ina so zan kaza, Yana yawo yana gaya mutane, to Allah yakan ɗauki wannan kaman kana kai ƙararsa ne ya gaza, kana cewa Allah ya ƙi maka, saboda ka koma wajen waninsa kana kaiwa ƙara. Amma duk abin da ya same ka, sai ka fara gaya wa Allah, Allah, ina so ka taimake ni, ko ga matata da ciki, ko ga zan yi aure, ko ga tafiya ta same ni ta sada zumunci, ko kuma gashi a zan biya wa ‘ya'yana makaranta, ko kuma abinci na ya ƙare, ko gashi ba tufan da zan riƙa sawa. Mu da can sanda muke tsangaya, wanda har yanzu waɗanda suke cin tsangaya da waɗanda suka sha wutar makaranta, duk abin da suke nema, duk abin da suka shiga, to akwai addu'ar da za a yi. Akwai addu'a ta neman tufa, akwai addu'a ta neman budurwa, akwai addu'a ta neman bazawara. Ko duk abin da kake nema akwai shi. Kundin malamai yanzu a cike yake da irin waɗannan. Komai aka shiga, Allah ake komawa. To saboda haka duk lokacin da aka ce ka shiga cikin wani hali, ka koma ga Allah kafin ka gaya wa kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, shi ko dama duk abin da yake faɗa daga Allah ne subhanahu wata'ala. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, cewa in dai ka komar da abin ga Allah da farko, to shi kuma Allah subhanahu wata'ala dandanan zai gaggauta yaye maka wannan. Amma in ka kai wani ƙararsa da farko, to Allah ba ruwansa, sai ya ƙyale ka da kai da wannan ɗin. Kuma ai shi ne mai bayarwa, saboda haka ba zai biye wancan ɗin maballantana ya baka, ko kuma in ya baka ma shi zai hana ya baka, tunda sai da ka fara saba masa tukunna. To saboda haka wannan shine abin da muke so mu jawo hankalin mutanen wannan zamani a yanzu. An tafi wani guri ana ganin cewa a nan ne za a samu biyan buƙata, ko a nan ne za a samu arziki, ko a nan ne za a samu yayewar bakin ciki. An bar jaki ana bugun teki, alhalin kuma shi Allah a kusa yake. Wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan suna tambayar ka game da ni, in ji Allah subhanahu wataala, ya rasula, to ina kusa. Bai ma ce ka ce ba, a'a, ina kusa. Ujibu da'awatad da'i iza da'an, ina karɓar addu'ar masu addu'a. Duk wanda ya kira ni, duk wanda ya roƙe ni, ina amsa addu'arsa. Allah ta'ala bai ce sai wane, sai wane, sai wane ba, kowa bayina yake, kowa kuma bawansa ne. To saboda haka wannan shine abin da muke kira ga mutane a halin yanzu, a koma ga Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da ya same ka, Allah subhanahu wata'ala shine wanda zai yaye maka wannan, yana da ikon haka. Duk wanda yake ganin akwai wani abu wanda idan ya shiga sai wani ne zai yaye masa ba Allah ba, wannan mutum ya zama kafiri kenan. Saboda haka wani littafi na Imamu Suyuti wanda ya kira shi da suna Husulur Rifiq fi Usulur Rizq, wato tushe asali na samun sauƙi a cikin kuma wato asali na ko tushe na arziki. To haka ya kira littafin, ya kasa kashi biyu, kashi ɗaya na abin da zaka faɗa, kashi kuma ɗaya na abin da zaka faɗa. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk Allah ta'ala ya haɗa shi da ni'ima, ta ni'iman nan ta arziki ce, ta lafiya ce, to abin da ake nema gunsa shine ya yawaita cewa alhamdulillah. Ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ce Allah, na gode maka da kai min wannan ni'ima, da ka bani wannan lafiya, da ka bani wannan mata, da ka bani wannan aiki, da ka sa na ci wannan jarrabawa, da ka bani wannan makaranta. Duk ni'ima ce wannan, da ka sa na ci wannan zaɓe, ko da na samu wannan matsayi, ko da aka kai ni wannan ofis, ko da na samu wannan amfanin gona. To sai ka gode wa Allah, ka ce Allah, na gode maka. Kana faɗa kuma to sai ya ƙara maka fa. Wanda ko ya kasance zunubinsa ya yawa, shi kuma sai ya nemi gafarar Allah, ya ce astaghfirullah. Wanda kuma ya kasance arzikinsa ya yi ƙaranci, ya shiga kuncin rayuwa, kamar yadda galibi ake a wannan lokaci, kuncin rayuwa, babu abin, in kuma abin tsadar ta yawa, to.
To me ya kamata mutum ya yi? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yawaita la hawla wala quwwata illa billah, cewa duk wani abin da zan samu na alkhairi da wanda zan rasa duk sai da ikon Allah, sai da yardar Allah zan same shi. An ce Imamu Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah sun fitar da wani hadisi daga Ibn Abbas, yadda Allah ta tabbata a gare su, yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya lizimci istighfari, yake yawaita istighfari, me Allah ta'ala zai masa? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ja'alallahu lahu min kulli dhiqin farja. Duk wani kunci da ya shiga, to Allah ko zai kawo masa saukin wannan abin. Duk wata wahala da ya shiga, Allah zai kawo masa hutu. Duk wani bakin ciki da ya shiga, Allah zai yaye masa. Wa min kulli gammin makaraja, min kulli hammin, duk inda duk abin da ya shiga, to Allah zai fito, zai kawo masa mafita. Kuma sannan uwa uba, wa yarzuquhu min haisu la yahtasib, ya kuma arzuta shi ta inda baya tsammani. Idan yana tsammanin da arzikinsa wane ne zai bashi, ko arzikinsa a gona zai samu, ko a ofis zai samu, ko a kantinsa, ko a wani guri, to sai Allah ya bashi arziki ta inda baya tsammani, inda duk zai manta da guraren da da yake tsammanin samun arzikin. Kamar yadda Ibn Abid Duniya shi kuma daga Asad dan Wada'a, shi kuma ya ce Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wanda ya faɗa haka sau 100 a kowace rana, lam yasibhu faqaran, lam yasibhu faqaran abadan, Allah ba zai shafe shi, ko kuma talauci har abada ba zai shafe shi ba. Wata buƙata da zai shiga cikin damuwa ba za ta same shi ba. Wato kullum kenan zai zama cikin wadata. Abin da kawai mutum zai yi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kafa 100. Kuma alhamdulillah, da dama mutane sun iya wannan. Ba wanda za a ce musulmi ne amma bai iya la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ba. Mun nake jawo hankali cewa abin da mutanen wannan zamani suka yi sakaci da shi kenan, wato rashin koyi da abubuwan da suka samu a wajen magabatansu, waɗanda suke zuwa tsangayu karatu, wanda a zamanin da nan kawai shine gurin samun karatun Alkur'ani, tsangayu. Farkon abin da mutum idan aka kira shi, ko kuma idan mutum ya je tsangaya, abin da mutane suke nema a riƙa rubuta musu, mutum yakan kama uwar ɗaki. Uwar ɗakin nan kawai abin take buƙata kawai a riƙa rubuta mata la haula wala quwwata illa billah. Mutane ko da yaushe a cikin karanta da rubuta la haula wala quwwata illa billah suke. Amma a yanzu wannan abin ya yi sakaci, har ma ana cewa saboda abin ya zama ruwan dare, har ma karin magana ake, ana cewa kare da kuɗinsa sai ya sha la haula, kare da kuɗinsa sai a rubuta masa la haula ya sha. Wato abin har ya zama ana kafa irin wannan abin nan, amma yanzu an daina wannan. Saboda haka ya kamata mutane su koma irin koyarwa ta magabata, sai a koma rayuwa irin tasu, rayuwar kwanciyar hankali, rayuwa ta arziki da wadata, rayuwar farin ciki. Kuma wani hadisi kuma na Abu Ubaid, shi kuma da aka fitar da shi akan a cikin falla ta Alkur'ani, da Alharis dan Usama da kuma Abu Ya'ala a Musnadihi, a wani littafinsa Musnad, da Ibn Mardawaishi a cikin tafsirinsa, da Bai Haƙi Shu'abul Iman, daga Ibn Mas'ud yadda tabbata a gare yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya karanta iza waqa'atul waqi'a kowane dare, to har abada talauci ba zai same shi ba.
Har abada ba zai yi kukan arziki, kukan abin da zai ci ko ya sha ko wani abu na duniya ba. Kuma yadda aka akwai surori waɗanda Allah Ta'ala ya keɓe su su zama sanadiyar arziki, sanadiyar samun arziki cikin sauƙi. Izawaka tana cikinsu, ita ce a kan gaba. Sannan akwai wallaili iza ya gasha, akwai tabarakal ladhi biyadihil mulk, akwai ya ayyuhal muzammilu, akwai wallaili kamar yadda muka faɗa, sannan akwai alam nashrah laka sadrak, akwai kulliya, akwai kuma kul a'udhu bi rabbil falaki. Wayannan surori su ne waɗanda Allah Ta'ala yake ɓance su don su zama sanadiyar arziki kamar yadda aka samu a cikin hadisai, kuma malamai suka gabatar da shi ga al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kamar yadda ya zo daga Anas dan Malik, cewa izawaka sura ce ta wadata, saboda haka ku karanta ta kuma ku sanar da 'ya'yanku. Shi Ibn Mas'udin can wanda aka ce shi ya rawaito hadisin can na farko na izawaka, lokacin da ajali ya zo masa, sai na Usman bin Affan a lokacinsa ne sai ya ɗebo dukiya ya kawo masa, ce ga shi. Sai ce, yaya khalifa ko amirul muminin, kai shugaban muminai, sarkin muminai, za ka mun wannan dukiya a sanda fa mutuwa zan yi, me yasa baka bani tun ina da ƙarfi na da lafiya ba? Shi ana kawo maka ne ai ko don saboda za ka barwa iyalanka, na ga baka da komai, a bar musu wannan sa riƙa amfani da shi suna juyawa bayan rayuwarka. Sai ce, a'a, ba na buƙata, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanar da mu cewa izawaka sura ce ta wadata, ni kuma na karantar da 'ya'yana kuma suna karanta, saboda ka ɗauki dukiyarka, ba na so. Wannan yana ƙara ƙarfafawa kenan, in hal ka dogara da irin waɗannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce suna ƙara arziki, suna ƙara wadata, to insha Allah sun ishe ka, ba sai wani ya taimake ka ba, ba sai wani ya taimake ka da wani abu ba, wa'annan sun ishe ka. Shi Allah subhanahu wata'ala shi ne zai turo wanda zai kasance yi maka wannan. An ce akwai wani mutum wanda ya zama cewa ya shiga cikin talauci, dukiyarsa ta ƙare, ya rasa yadda zai, saboda haka sai ya koma ga Allah subhanahu wata'ala. Ya tashi da garinsu ya je wata ƙasa, ya shiga wani masallaci, yake gaya wa Allah subhanahu wata'ala, bai gaya kowa ba. Bayan ya gama sai ya kwanciyarsa a masallaci. Da ya kwanta a masallaci sai ya ji ana tashinsa. Da ana tashinsa shikenan aka tashe shi, sai wani mutum ya ce, kai ne mai suna wane? Ya ce eh, shi ne. Sai ya kawo dinari a 3,000 ya bashi. A ice yanzu ne ina gida, sai ya kasance ina bacci, sai aka ce da ni a masallaci akwai wani bawan Allah da yake cikin talauci kuma ya shiga cikin bakin ciki na bashi, da saboda ka ɗauki dinari 3,000 ka kai masa. Saboda haka wannan mutum ya ce, to na gode, Allah ya saka da alheri. Ya ce ba ma wannan ba, duk sanda ka shiga wani hali ga gidana, ga adireshi na, saboda haka ka zo. Sai ce a'a, ina, ta yaya za a yanzu gunka, wanda dai na koma gare shi, wanda ya turo ka ka kawo gunsa zan sake komawa. Saboda haka wannan mutum ya biya bashinsa da dinari 1,000, dama duk bai fi 1,000 ba daman kuɗin da ake binsa. Kuma ya ci gaba da juyawa kan a ce haka, wato ya zama babban mai arziki mai wadata a wannan lokacin. To haka ne ya kasance. An ce lokacin da yana da wata addu'a muhimmiyar gaske wacce idan mutum yana yi, ba ma sai ka ce Allah ya min kaza ko wadata ni, a'a, dole duniyar za ta zo maka, ko da ba ka so, ko da kana gudunta, dole sai ta zo. Dole kuɗi sai ya zo, dole dukiya sai ta zo, ɗaukaka sai ta zo, mukamai sai sun zo, ko ba ka so.
Wannan ko ya faru ne lokacin da Annabi Adam alaihi salam ya sako daga saman nan, ya kuma sauka a filin farfajiyar wato Ka'aba, wannan ɗaki na Allah wanda yake a Makka. Da ya zo shine sai ya sallah raka'a biyu, sai Allah ya kimsa masa wannan addu'a, ya sanar da shi ita. Ya je yana cewa: Allahumma anta ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'azirati, wa ta'lamu hajati fa a'tini su'uli, wa ta'lamu ma fi nafsi faghfir li zambi. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan sadiqan hatta a'lama annahu lan yusibani illa ma katabtahu li wa rida ma qadaita alayya wa qasamta alayya. Yana faɗar wannan shine sai Allah Ta'ala sai ya aiko mala'ika cewa, ya kai Annabi Adam, an karɓi tubarka. Kasan cewa ya yi zunubi, ya ci itaciya, to wannan shine dalilin da yasa Allah Ta'ala ya gafarta masa, cewa an faɗar wayannan kalmomi, ya Adam, an gafarta maka dukkanin zunubanka. Kuma babu wani, wato fa'ida ita ce, babu wani daga cikin ‘ya'yanka ‘yan Adam wanda zai zo, kai ko aljani ne ya zo daga bayanka ya zo shi yi wannan addu'a, ba wai sai a Maka ɗin ba, in dai yi wannan addu'ar da kai, Allah sai ya gafarta masa, kuma Allah sai ya isar masa da dukkan abin da yake damunsa, ma'ana ya warware masa. Kuma sannan ya kori duk wani shaiɗan na aljanu ko na mutane wanda zai batar da shi ko zai dilmiyar da shi ko zai cutar da shi. Kuma sannan duk abin da ya sa hannu sai ya samu riba a kansa. Bayan wannan kuma har yanzu duniya za ta fuskanto shi, wato dolanta, tilas, wa illam yuridha, ko da bai nufe ta ba, ko da baya so. Wannan hadisi yana da shawahid da daman gaske daga hadisin Buraida wanda al-Imam al-Baihaqi ya wato ya fitar da shi. Ma'anar dai wannan hadisi shine mutum yana cewa ne, ya Allah, kai ne ka san abin da ke ɓoye gare ni kuma ka san abin da yake fili, saboda haka ka karɓi uzurina. Kai ne ka san bukatuna, ka bani abin da nake roƙonka. Kai ne ka san abin da yake cikin zuciyata na abubuwan da nake aikatawa ko nake riyawa, to ina neman gafararka. Allah, ina roƙonka imani wanda zai gaure ya haɗe zuciyata, kuma ina son yaƙini, wato sakankancewa da yadda wanda ya kasance na gaskiya, yadda ta gaskiya, har ya sa na yadda akan cewa babu abin da zai same ni na bala'i sai abin da ka rubuta mini, ba abin da zai same ni na alheri sai rabona, kuma ka sa ni yadda da abin da ka bani. Abin da ya faɗa kenan shi Annabi Adam. Saboda haka duk wanda ya faɗi wannan, insha Allah, Allah subhanahu wataala, kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisi, Allah zai yaye masa duk abin da yake damunsa, ya gafarta masa zunubansa, ya kuma kare shi daga cuta irin ta shaiɗanu. Sannan kuma ya zama duk abin da ya kama, duk sana'ar da ya kama, sai dai ya samu riba amma ba faɗuwa. Sannan kuma duniya ko ya ƙi ko ya so sai ya same ta. To wani kuma hadisi na Al-Khatib ko da Abu Nu'aym a wata riwaya ta Malik da Dailami a Musnadul Firdaus daga Sayyidina Ali, yadda Allah tabbata a gare shi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya ce a kowace rana sau 100 la ilaha illallahu al-malikul haqqul mubin, to wannan zai kasance tsari ne gare shi daga talauci, kuma samun haso ko kuma samun kwanciyar hankali daga wato kaɗaici na kabari. Wato abubuwa guda biyu ne, ga samun arziki, kuma sannan a cikin kabari ba zai zauna shi shi kaɗai Mutum ya kaddara cewa za a je a yi rami a sanya shi a binne a taho, kaga shi kaɗai ne kenan a ciki, ya rabu da kowa nasa, ya rabu da kowane irin jin daɗi. To a wannan lokacin sai Allah ya kawo masa waɗanda za su riƙa ɗebe masa kewa, ya mamanta da waɗanda ya baro ɗin har zuwa kuma sanda za a yi tashin alkiyama. Saboda haka wannan addu'a la ilaha illallah al-maliku al-haqqu al-mubin, mutum yana cewa babu abin bautawa da cancanta da gaskiya sai Allah, shine al-malik, sarki, al-haq wato shine gaskiya, kuma al-mubin shine wanda ya kasance ko bayyananne ko kuma wanda yake bayyana komai don a gane shi, wanda ya kasance na sharri a kauce masa, na kuma alkhairi a yi shi. Wato al-mubin yana da cikin sunan Allah, alhaqu sunan Allah ne, almaliku sunan Allah ne, Allahu ma shi ma sunan Allah ne. Saboda haka wayannan sunaye ne mutum yakan karanta su. Ina tsammanin ma a jikin ƙofar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a yanzu akwai wannan lafazin, an rubuta shi da zinare, kuma rubutu ba wai na zane ba. Kowace kalma za ka iya kama ta, za ka iya taɓa ta. An rubuta la ilaha illahu malikul haqqul mubin, kuma aka ce Muhammadu Rasulullah sadiqul wa'adul amin. Za ka iya karantawa daga nesa, za ka iya shafa ma ka karanta. To saboda haka wannan ba ƙaramar kalma ce ba, ba ƙaramin zikiri ba ne. Saboda haka abubuwa guda biyu zai sabauta maka a duniya: ka zauna cikin kwanciyar hankali kuma ba kai ba talauci, a kabari kuma ka samu waɗanda za su ɗebe ma kewa. Imamu Tabarani daga Ibn Mas'ud shi ma ya samo hadisi wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya rubuta kul, wanda ya karanta kul huwallahu ahad lokacin da yake shiga gidansa, to wannan karatun da ya kore talauci kenan daga dukkanin waɗanda suke cin wannan gida. Shi kansa idan da mata ne, da matansa da 'ya'yansa, kai ko da waɗansu yaransa ne suke a gidan da waɗansu 'yan uwa, to karanta ƙulhuwallahu kawai a sanda mutum zai shiga gida ya dawo daga tafiyar da ya, to wannan yakan kore talauci ga dukkan waɗanda suke gidan, kai ba ma waɗanda suke gidan kawai ba, har ma maƙwabta. Haka mutum zai samu ladan taimakawa wani, zai samu lada na agazawa wani, da kuma cika wasiya ko bin wasiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi akan cewa a taimakawa ko kuma a kyautatawa maƙwabta. To sannan kuma wani hadisin kuma wanda Ahmad bin Hanbal shi kuma ya fitar daga Ubayyu bin Ka'ab, ya ce wani mutum ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, wato ba ka gani cewa idan salati na da nake yi ga baki ɗayansa ya zama naka, wato na baka? Ya ce to in ka kai haka, to Allah kuwa zai biya maka dukkanin bukatunka na duniya da lahira. Wato salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan yana zama yanke talauci, talaucin duniya da lahira kuma, sannan kuma samun kowace irin buƙata mutum yake nema a duniya, da kuma neman kare shi daga dukkan wani abin ƙi na duniya da lahira. Wani hadisin ko ruwayar ta ma bayyana waye shine dai Ubayyu ɗin nan bin Ka'ab, wanda shine gwanin gwanaye na karatun Alkur'ani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah subhanahu wata'ala har ya umarci manzo sallallahu alaihi wasallama ya karanta masa Alkur'ani, wato ya karanta masa lam yakun lazina kafaru. Saboda haka babban sahabi ne ƙwarai da gaske. To shine wanda yake yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce, ya Rasulallah, shin yawan salatin nan nawa Zan raba shi gida huɗu sai na ba kashi ɗaya, wato kwata, rubi'i. Sai manzo ya ce da shi, kai da ku za ka ƙara da yafi, amma na gode, da dai za ka ƙara da yafi. Ya ce, to ya Rasulallah, zan raba salatin da nake gida uku na ba kashi ɗaya. Ya ce, na gode, amma da za ka ƙara da yafi. Ya ce, to zan raba gida uku na baka kashi biyu ni in ɗau ɗaya. Ce, da za ka ƙara da yafi. Zan raba gida biyu in ɗau rabi na baka rabi. Ya ce, da za ka ƙara dai da yafi. Ya ce, to ya Rasulallah, duk salatin da nake yi na bar maka. Ya ce, yawwa, in ka kai haka to kuma za a isar maka dukkan abin da yake damunka a duniya da lahira. Saboda kowannan mutum ya ɗauka ya ishe shi samun wadata ta duniya da lahira da kuma kuɓuta daga dukkan wani kunci da zai shiga a duniya da lahira. Saboda haka yana da muhimmanci ƙwarai, kuma ba a ce salatin nan sai siga kaza sai siga kaza ba. Ba a san wanne irin salati Ubayyu bin Ka'ab ke ba, salati dai na annabi ne. Ko cewa kai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi, shikenan, ko Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ga salatai nan iri iri. A Imam wato wanda ya wallafi Alkaziyansul Asara tun a wannan zamani ce akwai siga daban-daban ta salatin annabi sallallahu alaihi wasallama sun kai kamar guda 12,000, wanda abin da aka sani cewa yanzu in za a ce ƙirga sigogin salatai da mutane suke wallafa za a yi, ai sai dai a ce fiye da miliyan 12. Saboda haka a kowanne kai Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa kuma zai baka lada, kuma in ka wa annabi sallallahu alaihi wasallama zai karɓa, kuma sannan Allah ta'ala shi kuma ya kare maka dukkan abin da zai dame ka a duniya da lahira, kuma ya yi maka dukkan abin da kake buƙata a duniya da lahira. Wani hadisin kuma na Nana Aisha, yardar Allah tabbata a gare ta, ta ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa, Allahumma ja'al awsa'a rizqika alayya inda kibari sinni wan ita'i umri. Allah ka sanya yalwar arzikinka gare ni ta zama sai na tsufa, ya zama sanda na tsufa, kuma ya kasance na yi kusan mutuwa, wato ya kasance raina ya yi kusan yankewa, ya yi kusan gushewa. Ma'ana mutum ya kasance a sanda yake da ƙuruciya yana da wadata, amma yana ƙaunar kuma a ce sanda ƙarfinsa ya ƙare, sanda ba zai iya kazar-kazar ya nema ba saboda ya tsufa ko kuma abubuwa sun yawa, to ya kasance kuma arzikinsa a daidai wannan lokacin ya fi yawa saboda bukatunsa sun fi yawa. Mewa tsoho yana da ƙarar cuce-cuce, kuma an tara iyali har yanzu ba kamar sanda mutum yake matashi ko yana saurayi, ƙila ba ma shi da aure ko matarsa ɗaya ko ɗansa ɗaya, kuma sannan bai tara dangi, bai tara jikoki ba, kuma sannan ba a san shi da yawa ba. To idan ya kasance arzikinsa ya tafi yadda yake yana yaro yana matashi, to babu shakka sai ya shiga cikin wata kunkuncin rayuwar, ya zama yadda yawan jama'a sai yake yawan bukatarsa, kuma Allah ya bashi arziki kwatankwacin wannan. To abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana kenan mu riƙa roƙa, ya kasance duk sanda muke ƙara a shekaru mu ƙara zafafa roƙon Allah subhanahu wata'ala akan ya yawaita arzikinmu, akan ya yalwata wato dukiyarmu.
To Alhamdulillah, a madadin malamin namu da muka kasance da shi a wannan rana, a Sheikh Dr. Yusuf Ali, babban limamin masallacin Juma'a da ke unguwar Gidan Maza a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, a karam kalla muna godiya sosai sosai da wannan lokaci da aka kasance da mu.
Ni ma na gode ƙwarai da sai Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
A madadin ainihin shugaban shirin, wato Ahmad Tijani Lawan, Abubakar Haruna Galadanci da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.